Shiri na raya tarihin mu, Tubalin Ƙarfe, karmiya da al'adar mu, Tubalin Ƙarfe, kar mu bata addinin mu, Tubalin Ƙarfe, zango uban mu har haɗa kan mu, Tubalin Ƙarfe, shawara ta manyan gobe. Wai shin tambaya kake ko neman sani? Ga manajan shirin mukan kowa ya sani. Muhammad Ɗanbala Zango ce barka wani na dukan masu jin shirin Tubalin Ƙarfe. Tarihin Tubalin Ƙarfe, cigaban Tubalin Ƙarfe, nasabar Tubalin Ƙarfe, addinin Tubalin Ƙarfe. Yana zamo ku dandalin zango, Ubar Midiya sada zumunta.
To masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da arzikin kasancewa tare a cikin shirin Tubalin Ƙarfe. A makon da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Malam Abdulhadi na Inna Wada Zangon Mele ke bayani akan al'adun mutanen Zangon Mele, inda yake bayani akan irin gudunmawa da marigayi na Lungu ya bayar musamman wajen raya al'adun al'ummar mutanen Zangon Mele da a wancan lokaci. A yau za mu ɗora ne da wata tambaya, wanda kuma tambayar tana da matuƙar amfani domin mutanenmu na yau su ji irin yanda wasu daga cikin makaɗan Hausa da suka yi fice a Najeriya suka ba da gudunmawa. Muhammad Ɗan Bala Shu'aibu Dargozo Zango nake cewa a yi saurare lafiya.
Tarihin Tubalin Ƙarfe, cigaban Tubalin Ƙarfe, nasabar Tubalin Ƙarfe, addinin Tubalin Ƙarfe. Yana zamo ku dandalin zango, Ubar Midiya sada zumunta.
To madalla, Malam Abdulhadi na Inne Wada, kamar yadda muka yi shimfiɗan shirin a wancan mako, muka yi shimfiɗan shirin a yanzu, kake gani ne za a iya cewa ya jawo hankalin marigayi Alhaji Mamman Shata har ya zo zango ya baje wato fasahar waƙan shi a zango, wanda kuma a iya cewa har an ji ya yi waƙe mahaifinka a wancan lokaci? Shin al'adun mutanen zangon daɗin ne ya kawo shi, koko dai wani abu ne ya kawo shi zango?
Na'am. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa al'umman zango na cikin garin zango da zama da kuma na wajen zango. Ina yi ma kowa fatan alheri da ganin wannan lokaci da Allah ya kaddare mu da gani a cikin wannan dare. Kafin ce komi, Malam Ɗanbala Shu'aibu, ya kamata in fara yi maka ta'aziyya na rasuwan babanka kuma sirikinka Alhaji Shata lokacin da mu yake yaya a gare mu. To sannan kuma kafin shi ma muna ƙara yin gaisuwan ta'aziyya ga sauran 'yan uwa musulmai na cikin garin zango da wajenta dangane da rashe-rashen da aka dinga yi a ɗan tsakankanin nan, misali tun daga kan na sarkin magina Salisu Zahiri da kuma wadda ya zo ya shafi makocina a zango, makocina kuma a Mariri, Alhaji Ibrahim Makoyo. Gashi kuma an sake yin wani rasuwan na kaninmu, na 'yar kaninmu, wato Malam Isiyaka kanin Ɗahiru Basi, da Allah ya ma 'yarsa rasuwa. Sannan kuma aka wayi gari kuma da rasuwan wani jikan namu, kanin Sani, Alhaji Sani Gada, yara Alhaji Isiyaku na Kura. To dukansu dai muna yi ma juna ta'aziyya, Allah ya ji kansu ya gafarta musu tare da iyayenmu, amin. Wannan kenan. Sannan Malam Muhammad, wato akwai 'yan wasu bin basussuka da waɗansu mutane suka dinga damunmu da cewa mun ɗan tsallake tarihin gidajensu da kuma irin gudunmuwan da gidajen suka ba da, wadda kuma na dinga nuna musu cewa to ai abin ne yana da yawa. Misali kaga a kiran da kamin tambayan da kamin na dangane da gidan bare bari na zango, kaga akwai Babayo dan gidan Alhaji Murtala Kila da ya kira ne yake cewa to yayi mamaki da ba a kira gidan kakannin shi, gidan Dan Waira ba, har da cewa kuwa Dan Waira ya ba da gudunmuwa a zango gagarumi, wato gidan su Malam Bello kenan, gidan su Malam Hes. Na ce na san da wannan. Sannan kuma sai ne kira ne ya ce to ai ma gidan a Audu Mai Kanwa, shi ma mahaifin su Malam Aminu Tela, shi ma ba faɗi ainihin irin tarihin gidan wannan na bare barin ba, su nan ga gidan Suleiman Goma. Na ce to duka dai a yi haƙuri, abubuwan ne suna da yawa. Na ce musu ai kun gama a cikin malaman zango kashi uku ne, mun faɗi kawai kashi ɗaya ne, ba mu faɗi kashi biyu ba, ɓangaren masu karantar da littattafan addinin Islama da kuma malaman da aka shige su wajen gudun duniya.
Wadda suke taka tsantsan wajen masu su bayyana kansu su malamai ne. Na ce to kaga duk akwai ire-iren wayannan malaman wadda ba mu taɓo su ba, kawai mun yi magana kan malaman da suka shafi karatun allo ne. Sannan kuma akwai malamai 'yan kasuwa wadda suke da sana'o'i, ɗauki kamar Liman Malam Adamu, kaga mahaifin su Mustapha Adamu, kaga ba mu kawo maganin shi ba domin ɗan kasuwa ne kuma malami ne wadda ke da sana'ar tela, amma kuma in ka ga yana ɗinki sai ka ɗauka kamar ba malami ba ne, amma su malamai sun san malami ne. Kamar babana Liman Malam Yusufu na bakin kasuwa, kaga duka suna sana'ar ɗinki ne, amma kuma malamai ne kuma limamai ne. To kaga duk mun ka ire-iren wayannan mu ce ba mu taɓo su ba. Don haka a yi haƙuri, abubuwan ne suna da yawa. Don haka dan Allah duk wanda ba su ji mun ɗan tattaɓo abin da ya shafi gidajensu ba, akwai ma wadda suka yi magana cewa wai an manta da maganar sarautar kutare ne da makafi na zango. Na ce duk muna sane da su. To dai da makamantar irin wani abubuwa, tambayoyi da dama wadda ake tumun akan ire-iren abubuwan da ya kamata mutane su sani kuma suke da sha'awar su sani. To ayi haƙuri, abubuwan ne suna da yawa. To bari koma kan wancan tambaya, Malam Muhammad.
Na'am.
Wato tarihi ya nuna cewa shi Shata ba so ɗaya zo zango ba, domin kafin ya zo wannan waƙan da kake tambaya, mahaifina ya taɓa zuwa zango akan yawace-yawacen da yake yi na zagen garuruwa wadda suke da tarihin masu arziki da kuma haɓakan kasuwanci. To don haka ya zo zango a irin wannan lokacin, sannan kuma aka zo aka gayyace shi zuwa na biyu wanda a shi ne nema mahaifina waƙa wadda kake magana. Shi kuma ya zo ne a gayyatar da aka mai na bikin ƙanin Alhaji Mata, Alhaji Bako, da ya auro ta yarinya a Mariri, ƙanwansa Alhaji Tankon Indo, wadda aka zo da ita daga Mariri zuwa nan zango. To saboda wannan bikin ya aka gayyato shi ya zo. To kaga zuwan shi su biyu zango, sannan kuma wa'inan zuwa guda biyun da ya zango ba mu san shi ba, amma mun san lokacin kuma da biyo taugan 'yan siyasa na Ibrahim Waziri ya zo zango zuwa na uku kenan, wadda ya biyo taugan Ibrahim Waziri shugaban GNPP, siyasa ta kawo shi zango. To kaga mun san wannan. To kaga Shata ya zo zango su uku ne, ba su ɗaya ne kawai ya zo zango ba.
Na'am, wato kusan so uku kenan ya zo, kuma duk ka faɗi dalilan da ya zo zango har kuma ya yi ma mahaifinka waƙa.
Eh, ƙwarai da gaske, domin shi kaga ya zo zango da aka gaito shi wannan bikin na auren da Alhaji Bako ya gana Alhaji Mato. To ya zo zango a wannan ne ya ma mahaifina waƙa, kuma abin da ya sa ya mai waƙa, sanadin yi mai waƙan shine, to lokacin da tsaka da waƙa ƙofar gida Alhaji Mato, to sai mahaifina ya zo da kwalban turare irin ƙato wannan ne, kamar irin kwalban da ake ɗora man gyaɗa. To tana cike da turare, sai zo da tambula. To sai diddila a tsakiyar filin, sai ya miƙa ma Shata. Shi Shata ya ɗauka abin shan shi ne kawai, da karɓa sai zai afa a baki, sai ji ƙanshi ya bige shi. To daga nan ne ya ji ƙanshi ya bige shi, sai ya watsa cikin rigan shi, sai kira na lungu, tunda shi ne ɗan gari kuma shi ne mai masaukin shi. Sai ce, waye wanda ya bani wannan turare? Sai ce, ai na ina kinan ƙanin na'ibi na garin nan, Liman Malam Wada. To da ya ce mishi kanin na ne kan na'ibi, to ka san sha'anin Shata, shi da ma ka'ida ne, wanda ya gayyato shi daban, wanda kuma zai mishi waƙa daban. Gashi dai Alhaji Mata ne ya gayyato shi, sai na ta waƙoƙin waɗansu fitattun mutane na wasu garuruwa, bai fara yin na mutanen zango ba, bai ma yi ma ainihin wanda gayyato bikin domin shi ba. To kawai sai ma mahaifina saboda wannan kyautar turaren da ya mishi, kawai sai burge shi, ba shi sha'awa, kawai sai ya ɗauki waƙan, tun da ji an ce na in na kanin na'ibi, kawai sai ya tafi ya kama yin waƙan. To kaji musabbabin yin wannan waƙan kenan, a ƙofar gidan Alhaji Mata aka yi ta, kuma a lokacin nan ana tsaka da wasan nema aka haifi marigayi Alhaji Shata na nan bakin rafi. To shi yasa ma har ake mai inkiya da Shata din.
Akwai niyya zuciyar na inna kanan na'ibi, kamar tarin dukiya ta an ce ya tashi ce
Wato wannan shine dalilin da ya sa a wannan zuwa da ya yi har ya yi ma shi mahaifinka waƙa na Inni Ƙanin Na'ibi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Na'am. Lokacin da Shata ya zo zango, wa wajejen wani shekara ne, sannan kuma a ina ne ya sauka?
Eh, ya sauka a gidan Lungu ne. Ya sauka a gidan Lungu ne, sannan kuma ina gani da yake ka san a lokacin nan ba ana wani gida ya tantance wasu kwanaki ne na watanni ko ranaku da abin na rubuce ba. Sai dai kawai na ga a cikin wani waƙa da aka yi an ce a 1960 ne aka yi wannan wakan, to kuma ma an maimaita ta ne, domin 1960 ma kafin wannan shekarar ma an riga an yi wakan, dan a Kano ne aka maimaita wannan waƙa ya wuce wacin da yake ke waƙoƙi, to sai wannan wakan a Kano, dan na ga a faifan an sa 1960, to amma tun kafin 1960 aka yi wakan.
Na'am. To yanzu kenan kaman al'umman zango da menene za su riƙa tunawa da marigayi Mamman Shata, wanda shahararren mawaƙi ne kuma ba kowa yake yi mawaƙa ba, amma an ga zuwan shi zango ya yi ma mutane, ya yi waƙa, ya yi waƙoƙi a zango, sannan sai dai na shi mahaifinku ne waƙan ya fi fice. Da menene al'umman zango za su riƙa tunawa da marigayi Mamman Shata?
Eh, daga zarar lokacin ma da aka kira sunan marigayi Alhaji Mamman Shata na nan anguwan Bakin Rafi, to daga jin wannan ma wanda ya san tarihi zai ce lallai ya tuna a lokacin zuwan Shata zango ne aka haife shi. Kuma idan mutum ya ji wannan waƙan na mahaifina yakan tuna cewa eh, ƙwarai ya tuna, inda wanda ya san lokacin ne zai ce ya tuna, kila ma ga lokacin da Shata yake wannan waƙan, to babu shakka zai tuna haka. Don haka wayannan abubuwan guda biyu su ne abin da za a iya tunawa, wato da ita kankanta waƙan na mahaifina, sannan kuma da wannan sunan da aka sa wa marigayi Alhaji Mamman Shata na nan zango, na nan anguwan Bakin Rafi. To babu shakka wayannan abubuwan guda biyu da su ne za a tuna zuwan Shata zango. Sannan kuma wayanda suke gurin aka yi wannan waƙan ko kuma Shata ya zo a wannan lokacin, to sun faɗi kuma wani babban abun mamaki da ya faru a nan zango a lokacin da ake wasan. Domin a cikin 'yan togan amaryan da suka rako ita wannan amaryan da aka ɗauko ta daga Mariri, to akwai wani mai gurmi ana ce mishi Abbale. To shi kuma Abbalen nan irin tsofaffin nan ne masu jefe-jefe ta irin harkan abin da ya shafi sihiri, sihirin waƙoƙi haka da roƙonsu. To shi ne a lokacin da Shata ya zo ya fara yin waƙa, sai shi wannan ya dinga jifan Shata. To shi ne sai wannan maroƙin na Shata wanda ake ce mai Safce, sai durƙusa wajen Shata, ya kai kunnen shi kusa da Shata, yake cewa ka lura da dattijan can, wancan tsohon ka lura da shi, yana fa son ya annata ka, ya ɓannata ka. Sai ce ba shi na kallon shi, na san shi, na sani, na ga abin da yake ba shi. To daga nan ne sai juƙi taban shi, sai busa setin inda shi wannan tsohon mai gurmin yake. To daga nan kawai sai ya bingire kama bacci, har Shata ya gama waƙan shi, ya kai tsakan dare na waƙan shi, wannan mutum yana bacci. Sai da aka tashi aka fara watsewa tukunna, sannan Shata ya tashe shi, ya kawo ɗan wani abu ya bashi a cikin abin da shi ya samu na alherin da aka mai, ya ba wannan, ya ce baba ga wannan, in gari ya waye a sha, a karya, a sha koko. Sannan ya karɓa ya godiya ya abin nan. To wannan abu mamakin da kuma wannan irin abin da ya faru da idan jama'a ya faru a wanda suke wannan lokacin aka wannan waƙan, su ya suka ji wannan tarihin sun san da haka, domin shi wanda ya bani tarihin ma har yanzu yana raye, muna tare da shi. Na'am.
Banda shi kanshi Alhaji Mamman Shata, shin akwai wasu shahararrun mawaƙa da zaka iya tunawa da suka taɓa halartar zango domin yin wani sha'ani wanda a iya cewa su ma ba za a manta da su ba?
Eh, to gaskiya kan akwai su da dama, domin kaga wanda yake ba tarihi ya ce kaga Jan Kiɗi ya zo zango, Na Rambaɗa ya zo zango, sannan kuma Caji ma ya zo zango, ka fahimta? Sannan kuma akwai ainihin Ɗan Ƙwairo, shi ma ya zo zango. Sai dai ka gane suna zuwa zango waɗansu kawai iyakan su fada ne, wani zubin ma ba sa yin wasa, sai dai kawai ka ta kai sallame su a wannan lokacin su ƙara gaba. Da haka ma sukan zo zango waɗansu ba sai sun yi wasa ba, kawai sukan zo su ga garin kuma su ɗan gaggaisa, su bi zaurukan ainihin masu arzikin garin su gaggaishe su.
Wato ashe ba Alhaji Mamman Shata ne kaɗai ya zo zango ba.
A'a, ba Alhaji Mamman Shata ne kaɗai ya zo zango ba, duk wani fitaccen mawaƙi na Hausa ya zo zango, saboda shaharar da zango ta yi da sunan da ta yi, wani ma kawai yakan zo ne don ya ga wai ina ne zangon nan, kuma wace irin gari ne haka, kuma wace irin masu arziki ne ka tara haka. To kaga don haka maroƙan ƙasan Hausa da mawaƙa duka gaskiya sun sha bumbuntowa cikin garin zango, domin wani kawai ma dai ya ga garin ne ya tafi, domin irin sunan da yake ji a bakunan al'umman duniya.
To banda irin waɗannan shahararrun mawaƙa, to a yanzu dai ma iya cewa zuwan Shata wani abu ne wanda al'umman zango ba za su taɓa mantawa da shi ba, tun daga shi a inda tarihi ya zo shine ma babanmu marigayi Alhaji Mamman Shata, sanadiyan zuwan Alhaji Shata ɗin ne ya samu wannan suna nashi. To muna fata Allah ya gafarta musu gabaki ɗaya, Allah ya rahamshe su, ya musu sakaya da aljanna firdausi.
Amin.
To Malam Abdulhadi na Inna Wada, bayan shi zuwan irin waɗannan shahararrun makaɗa, shin da me kake tunawa ne da akwai wasu waɗanda za a iya cewa fitattun 'yan siyasa ne ko shugabanni ko kuma wasu dai waɗanda suka taɓa ziyartar zango wanda a iya cewa zau tarihi ba zai manta da su ba?
Eh, ƙwarai da gaske, ai kaga Shehu Shagari a lokacin da yake kamfen ɗin siyasan shi na farko ma kaga ya zo zango. A gani kafin ma ya hau karagar mulki na farko a kamfen ɗin da yake yaƙin neman zaɓen da yake ya zo zango. Sannan ma Malam Aminu Kano ya zo zango. Sannan kuma kamar da na gaya maka Ibrahim Waziri ma ya zo zango, shugaban GNPP, ka gane ko? To don haka wai na fitattun 'yan siyasa ne wanda suka ziyarci zango sabili da ƙarfin 'yan siyasan da take da shi a wannan lokacin.
Wato dukansu sun ziyarci zango.
Eh, duka sun ziyarci zango domin kaga su Alhaji Mata, su Alhaji Tanko su ne jagororin jam'iyyar su Sardauna a wancan lokaci. Sannan kuma da aka zo ma Shagari NPN ma su Alhaji Mata, su Alhaji Tankon su ne, hatta ma Alhaji Tanko ya riƙe shugaban jam'iyyar NPN na nan Kace local government a lokacin ana tare da Kaciya. To kaga ai akwai fitattun 'yan siyasa a wannan lokacin. Sannan kuma tun zamanin Sardauna irin su bawa sakatare, ai kaga sakatare ne ya samu wannan ikiyan ta jam'iyyar siyasar Sardauna na NPC ne, na wannan jam'iyyar na su Sardauna ne. Sannan kuma sun wamu da shugaba ma da suka zama, ai kaga sun zama ta sanadiyar jam'iyyar NEPU na shi Malam Aminu Kano ne da su Tsalha sakatare, duk wannan ɓangaren Malam Aminu Kano ne. Ai zango ita ta daɗe da siyasa, tunda aka fara siyasa a ƙasar nan da al'umman zango ake murzawa.
To idan ana maganan a ce sarkin wanzamai, sarkin aska, Sarkin Fawa, sarkin tauri da dai sauran irin makamantan irin wannan.
Zango gari na tarihi ne, yankin mu ba irin ta, don ta zama fitilar cikin gida har da ma makwabta. Labarin ta yana tarihi ko ina kuje kusanta, ba yau ba ko baya, sai ka faɗa da daura. Tun baya tattaba ya ji zango ta zamkarin yan baiwa.
Suwa kake iya tunowa da su musamman waɗanda suka su ne suka samu irin suka riƙe irin waɗannan muƙamai na sarakunan sana'o'i daban-daban a cikin garin zango da kuma anguwanninsu waɗanda ake buƙatan tarihi ya ci gaba da tunawa da su saboda irin gudunmawar da suka bayar?
Eh, to gaskiya ne. To kaga dai ni ba riski ainihin sarkin wanzamai Gimba mahaifin ɗan Dugula ba, amma na riski shi sarkin wanzamai ɗan Dugula, magajin aska kenan. Idan ka ji ka san kowanne da irin kiran da suke ma mukaman sarautunsu. Kaga su basu cika cewa sarkin aska sarkin kaza ba a zango, akan ce magajin aska ne, ka gane ko? To don haka na riski lokacin da shi wanda za a ce sarkin wanzaman shine ɗan Dugula, ka gane ko?
Na'am.
To na riski lokacin da shine sarkin wanzamai kuma shine magajin askan da ake kira sarkin wanzaman. To sannan kuma ta ɓangaren makera, kaga na riski lokacin da sarkin makera Tuta yake raye, daga nan bayan rasuwan shi kuma aka ba sarkin makera Alhaji Ibrahim Matsaro, sannan kuma bayan rasuwan shi aka ba sarkin makera Kaura, mahaifin su Tankon Kaura, ka gani ko? Sannan bayan rasuwan shi aka ba Alhaji Ɗanladi na nan Rini. To kaga duk wayannan sarakunan makera ne wadda na riske su.
To kamar misali idan ana maganan Sarkin Fawa, sarkin tauri, misali idan aka ce sarkin tauri.
Eh, a za ka ai ka faɗa nan gurin malam.
Na'am.
Ka faɗa nan gurin Malam Muhammad Dan Bala, ai zan zo kanka. Ko?
To ina ji. Na'am.
Yawa, amma dai bari mu sarkin fawan tukun. Kaga ina jin labarin Sarkin Fawa Musa, mahaifin Sarkin Fawa Balarabe.
wadda shine na buɗi na gani, wadda shine mahaifin su Tatai da su Takuri. To kaga shine wadda na buɗi na gani, amma ban buɗi na riski lokacin da mahaifin shi Sarkin Fawa Musa yake ba, amma shi Sarkin Fawa Balarabe kaga na riski lokacin shi, to har kuma dai wanda suka biyo bayan shi kaga duk na riski lokacin su. To idan ko ana maganan Sarkin Karma, wato Sarkin Tauri, to kaga a nan gurin ne ka faɗi, saboda ka ƙi na Baba Idi Jarumi, da ka samu irin kafintoci sun maka irin rigar nan na kallon kwano ka sa a ciki, ka je ka dinga ɗaukan wukan kana buga, tun da yake kakanka Shaibu Goro shine ainihin sarkin tauri na zango. To kaga da ka gaje shi kenan, da kuma ka yi hakan da an tuna da kayan baka sarautan kai ne sarkin karman zango. Amma kin kwatantawan da kake yi shi yasa aka sha da kai har ma sarautar naku take so ta ɓace a zango, alhali kuma sarauta ne mai asali, mai tarihi, mai ƙarfi, wadda kuma duka hakiman da suka zauna a zango suna tutiya da wannan sarautar, saboda jarumi ne yake riƙe da wannan sarautar, kuma idan wani al'amari ya taso su ake tura gaba gaba domin su ga zurfin ruwan. To kaga kai duk ka nauke ka rasa samun wannan gajiyar. Ina jin ka.
Malam Abdulhadi na Inawada, a cikin garin Zango Oban akwai wani gida da ake cewa gidan Madugu. Za kuma ka ji kamar ana magana anguwar Marmara, anguwan malamai, anguwan kaza, anguwan kaza. Shin mu fara da wancan gida, ya aka yi wancan gida ne sunan ya samo asali ne? Shin gidan Madugun ne kamar yadda ake ta wasu ke hasashen cewan gida ne na wani ɗaya daga cikin waɗanda suke safara a can farkon lokacin zangon da can, ko kuwa abin yake?
Eh to inda abin yake, ka gane ko, mu da muka buɗi da muka gani gidajen Madugun guda biyu ne. Ɗaya gidan Madugun yana na anguwan Marmara, shine ke tsakankanin gidan kakanninka gidan Tela da kuma gidan Malam Wada.
Na'am.
To kaga wannan gidan Madugun, kaga shi mun buɗi domin ma san Madugun. To amma bayanin da aka yi mana a kai, an ce shi kan shi yana sauke fatake ne. Shi yasa sabon da shi ma mai fatauci ne, ya saba da fatake, to ko da ya daina fataucin sai zama shi mai saukan su ne, to shi yasa sai zaman to Madugun. To sannan kuma shi kaman wancan Madugun na bakin rafi, wanda shi kuma gidan shi ke kusa da gidan Alhaji Sa'adu da kuma gidan Usman Ɗan Ruwan Sanyi da kuma gidan Makama. To a tsakankanin nan ga gidan nan ana cewa gidan Madugu. To kaga shi ma wannan an yi maganar cewa shi an ma san lokacin da yake tasa kayan fataucin shi ya jagoranci ayarin fataken da suka zo zango su bi ta ɗan gobe su wuce su na Kauru. To shi ma ana kiran gidan Madugu saboda shi ma mai hada-hadan harkan fatauci ne, kamar yadda ake kiran wancan shi ma Madugu. Kaga ɗaya kenan a bakin rafi, ɗaya kuma anguwar Marmara. Na'am.
To, alal misali yanzu Malam Abdulhadi na Inawa da zango tana da wani abun ban sha'awa, abun ban al'amari, wani al'amari da yake ba ko ina ne zaka samu irin waɗannan sunaye da zaka ji mutanen zangon da suna da shi ba. Wasu sunayen ma har yanzu akwai waɗanda da yawa sunan ya bi su, kuma har zaka ga ainihin sunayen su na asali ya ɓace. Ɗauki misali da Barau Karan Batta na nan gidanmu, da Hassan na Janji, da shi kanshi Shu'aibu Gorau. So duk dai irin waɗannan sunaye a cikin matasa kuma za mu ji cewa akwai wani ma da muke faɗin mashi da suna Ntule. To shin duk irin waɗannan sunaye ta ya me ake yi ne irin waɗannan sunaye ne al'umman zango suke sa su? Abin da yana daban al'ajabi kuma daban sha'awa, wanda ba ko ina ne zaka samu irin wannan sunaye na mutanen zangon da ba.
Eh, haka ne. To shi abin da ke sa kake ji ake kiran wayannan sunan da ke haka na inkiya ko kuma lakabubuka na sunaye, to ya kasu ya rabu ne. Kaga wani sunayen da ya kakanni ne suke sama mutum. Idan mutum a cikin halin yarantakan shi dan yi wani abu wanda za a kwatanta da abin da yake yi, to sai a dinga kiran shi da sunan wannan abin da yake aikata a lokacin da yake ƙarami. To kaga waɗansu sun samu sunan su ta haka ne, ta wajen kakanni da abokan wasa na mutum a lokacin da yake ƙarami ke yin waɗansu abubuwa da yake siffanta shi da abin da yake a lokacin yarantan. To kuma waɗansu sana'o'insu ne yake ja musu ake musu inkiya da irin waɗannan sunannaki, waɗansu kuma harkan inda suke gudanar da ɗabi'ansu shi yasa ake kiran su da irin waɗannan sunannakin. Kaga idan aka ce Barau Karan Batta, kaga ana maganar mutum ne wanda yake jajirtacce, komi wuya komi abun nan ba gudu. Idan ka taɓe shi ko kuma in kana buƙatar ka tauye mishi wani haƙƙi ko kuma ka takale shi da wani rikici, to fa in aka fara fafata sai dai ka gudu. To shi yasa ake ma mutane masu irin wayannan tubiyan da sunan karan batta din.
Da makamantansu.
Na'am, wato duk irin waɗannan sunaye dai akwai dalili da zaka ga ya sa an laƙa ma mutum irin wannan suna wanda gashi nan ya bi wasu har yanzu.
Eh, ƙwarai ƙwarai da gaske.
To, na'am, to yanzu Malam Abdulhadi na Wada, idan ana maganar masu arzikin zangon da,
Na'am.
su waye zaka iya tunowa? Domin kamar ire-ire na ni in aka ce in faɗi masu arzikin zangon da, zan fara cewa su Alhaji Tanko, Alhaji Mato, Alhaji Ɗanbala, Alhaji Idiya, ire-iren waɗannan mutanen su ne zan iya kawowa. Amma kuma a shirin da muka yi a baya-bayan nan da Alhaji Ɗanbala ATK, na ji ya kira sunan wani Malam Abdu Mai Kanwa, wanda kuma da na yi bincike aka gaya min attajiri ne shi wannan Malam Abdu Mai Kanwa ɗin. Shin mu kai da suwaye da waye kake ganin zaka iya kawo mana sunayensu ƙari akan waɗannan saboda mu ƙara sanin ainihin masu arzikin zangon da domin ije tarihi?
Eh, gaskiya ne. To ai Malam Dan Bala, kullum dai mukan faɗi cewa ita zango shakun dumni, domin kamar inda wa'ancan aka san su aka sa jin sunayen kinsa ana faɗi irin sa Alhaji Mata Sala Tanko da su Duna su a Dankar, kaga duk wa'annan su an sha faɗan su, wannan maimaitawa kawai ake yi. Amma cikin wa'anda har yanzu zaka ji ana magana ba a kawo ire-iren su, kaga akwai Alhaji Garba Ɗan Yamba, mahaifinsa Alhaji Baban Ajiya, wanda yake nan anguwar Mahauta.
Na'am.
Shahararren mai arziki ne kuma na gani a faɗa, wadda ba mai a zango ba, duk ƙasan kudancin Zaria an san shi wajen ɗimbin dukiyan shanu da yake mallaka.
Na'am.
Yana da arzikin shanu na gani a faɗa.
Na'am.
Ka fahimta? To kaga shahararren mai arziki ne wadda ba kasafai kake ji ake kawo maganan shi ba. Kaga kuma akwai Alhaji Sale Jambiri, wadda ke nan bakin kasuwa, dan uwan su Baba Dage, kaga shi ma attajiri ne wadda ba cika faɗan sunan shi ba. Ka fahimci wannan ko?
Na'am.
Sannan akwai Alhaji Usman Jikan Inda, mahaifinsa Alhaji Ɗanbala. Sannan akwai Alhaji Shehu, wadda shi mutum ne wadda gare wani man shanu yake sai tashi wagun guda na jirgi da gare wani man shanu zuwa Lagos.
Shi ba ne Alhaji Shehu?
Alhaji Shehu yana nan gidan shi ne, gidan sarkin tasha, inda sarkin tasha yake ya zauna har ya rasu, da shi nan kusa da gidan su Alhaji ne yake.
Na'am.
Ka fahimta?
Na'am.
Yawwa, ga shi nan kusa da gidan Alhaji ne yake. Shi Alhaji Shehu yana nan bayan gidan su Cuɗi, a nan gidan yake, ka gane ko? Ta jikin gidan shi ne yake bi a je wannan lungun wanda zai kulle da kayan gwamnati mara ƙofar gidan Alhaji Ahmadu Iyani. Idan kana son ka zo nan wajen yan haya, ta wannan jikin gidan zaka bi, ba sai ka bi ta bakin kasuwa ba, ka fahimta?
Na'am.
To nan gidan shi yake Alhaji Shehu, mutum ne mashahurin mai arziki kuma mai safaran abin nan gare wani man shanu. Idan ya zo zango ya dawo daga tafiya, za ka ga Fulani, kai ka ce nan kasuwa ne ma, Fulani ne kawai masu kawo man shanu, a karɓo na wannan, a karɓo na wannan. Ba da wani sana'an da yake face da ya shafi man shanu, sai dai kuma in zai dawo ya dawo da ainihin shaddoji irin na ƙasan kurmin nan, da kuma ainihin ya ɗauro goro ya zo da shi. Amma dai in zai tafi kurmi, to man shanu yake tafiya da shi. To kaga duk wayannan fitattun masu arziki ne wanda ko motsin su baka ji ana maganan su. To ire-iren su kuma suna da dama, ka fahimta? Sai dai kawai dinga dan gugutsurowa, sabili da abu ne wanda tunanin su ma ba zai zo maka gabaki ɗaya tashi guda ba, sai dai inda a ce kamar ana yin shi a rubuce ne shirin, to zaka dinga tunani kana rubuta ire-iren su. Amma lallai wanda muka buɗe ido muka gani, mashahuran masu arziki ne wanda ko maganar su ma ba a yi. Na'am.
Wato kamar su Alhaji Bashe naka duk sun zo daga baya kenan, ko ayya cewa daga can can?
Ai duk daga baya ne. Wace maganar su Alhaji Bashe, tun da ka gama ba a yi magana irin su Alhaji Sa'adu Gimci, irin su Alhaji Sale Shamana, irin su Alhaji Ibrahim Aska. Kaga duk mutane waɗanda suka fice wajen safara daga nan zango zuwa abin nan, zuwa ƙasashen kurmi, wasu su yi ƙasashen iyamurai. To kaga duk ba kawo innan ba. Ai ana ce maka shi fa abin kawai tsowa ne, na shishafa tarihin ake yi, amma ba a shiga cikin ainihin tarihin, ka fahimta?
Na'am.
Kuma yanzu ma kaga alal misali, a tunda ake magana masu fatauci, masu arziki, masu menene, ai kaga ba taɓa taɓo mata ba, alhali kuma akwai ainihin madigan fatauci a zango mata, ka gani ko? Amma kaga ba taɓa kawo maganan su ba. Na'am.
To bari mu je ga wannan tambaya, Malam Abdulhadi na Inna Wada Zango Mele. Idan ana maganan sarautan zango, a iyaka tsawon rayuwanka menene zaka iya cewa wanda zai mai amfani da zai amfanar da al'umma, musamman ma dai idan ana maganan ajiye tarihi akan maganan sarautan zango, yanda aka gudanar da sarautan zango, musamman akan abin da ya shafi hakimcin zango a masu anguwannin zango?
Ya ka taso ka ga yadda aka gudanar da wani al'amari, meye ne na ban sha'awa da burgewa da kuma abin koyarwa da ya kamata a can ije tarihin yadda aka gudanar da al'adu, musamman abin da ya shafi sarautar zango?
Eh to, ni gaskiya ta ɓangaren sarautar zango, abin da kullum yake zuwa mun a zuciya kuma kalle shi a ido, wato ba kamar lokacin zamanin da har da cewa dai ina ƙarami ne ainin, amma saboda birge ni da abin yake yi, har yanzu abin bai ɓace ma a cikin zuciyana da idanuwa na ba, kamar irin zamanin da sarkin yaƙi Malam Yahaya Fati yake gudanar da hakinta a zango. Domin a wannan lokacin idan aka ce gobe hawan idi ne, karama ko babba, za ka ga an fito da dawaka a ƙofar gidan da suke da dawakan. Za ga an fito ana kikkin tsasa, ana shishirya su saboda gobe za a yi hawan sallah. To sannan kuma babu shakka za a hawa innan dawakan a tafi filin masallacin idin da za a gudanar da sallan nan tudun bakin rafi. To idan aka idar da sallah din, to za a taso da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe akan dawakan nan, a rako hakimi har zuwa kofan fada, sannan ya samu ya jawabi ya shiga cikin gida. To wannan al'amari ya bani sha'awa kuma har yanzu ya kasa ɓace min, musamman ma irin su kuwan dokin da sa alƙali doki suke yi idan aka taso daga masallacin idin zuwa cikin gari. Wato wannan abu har yanzu ya kasa ɓace min. Babu shakka a lokacin ne zaka ga zango ta zama kamar kana cikin birnin Zazzau ne, domin zaka ga shigan dawakan da shigan suturin da shigan masu hawan da kuma inda ake rugunsumewa da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, kai ka ce kana fada masarautar Zazzau ne. Wadda kuma tun daga lokacin da aka tayi sarkin hakimin zango Malam Yahaya Fati sarkin yaƙi, to tun daga wannan abun kuma ya katse, sabili da an kawo akasin wadda zai gudanar ko zai ci gaba ko zai ɗora daga gudanar da abin. To amma kuma duk da haka suka cin na watsi da al'ada ne, ko da aka tashi mai matsayi irin wannan, tunda muna da magajin gari da an ci gaba da ɗora kan wannan al'adan, to ai har kuma da kun taso kun ga ana irin wannan sukuwan sallah din da irin abubuwan da mu muka riska muka gani, har da cewa muna yara ƙanana a zamanin sarkin yaƙi Malam Yahaya Fati. Na ina jin ka.
Garin da ba ta kinsa, ko da mai ka zo an fi ka, musamman idan na alkhairi ne.
Garin zango mahaifata, asalin iyayena, ina kira ga al'ummar mu ku zo mu raya garin zango, don ba raina mafari ba.
Zango garin sarauta da ba kamar ta kudu da karnai, wanda ya zo zangon mu ya sarauta ya zama jarmai. Masarauta ta Zazzau ‘ya'yanta soke rikon mukamai. A zango sun yi hakimai, sun yi riko da gwarmai. Sarki Jafaru ɗan Isyaku ya yi hakimi, daga nan ya yi sarki.
Ina kira ga al'ummar mu ku zo mu raya garin zango, don ba raina mafari ba.
Ku zo mu farfaɗo da garin zango, kar mu bar ta ‘yan uwa. Zango gari na tarihi ne sam, kar mu bar ta ‘yan uwa. Don ita ce zuciyar kudu, ‘yan uwa ku yo tunawa. Allah ya
To madalla, masu bin mu a cikin shirin Tubalin Ƙarfe, nan shirin ya kawo ƙarshe tare da Malam Abdulhadi na Inne Wada Zangon Mele. Ba a nan firar ta ƙare ba, za ku ji mu tare da shi a cikin wani shiri na gaba. Duka-duka kuma a nan ne zan ja labulen shirin Tubalin Ƙarfe. Mu haɗu a mako mai zuwa. Muhammad Dan Bala Shu'aibu da Gozo Zango da na shirya na gabatar nake cewa na barku lafiya.
Tubalin ƙarfe, shiri na raya tarihinmu. Tubalin ƙarfe, karmiya da al'adarmu. Tubalin ƙarfe, kar mu bata addininmu. Tubalin ƙarfe, zango ubar mu har haɗa kanmu. Tubalin ƙarfe, shawara ta manyan gobe. Washin tambaya kake ko neman sani? Ga manajan shirin mukan kowa ya sani. Muhammad Dan Bala Zango ce barka wani na kan masu jin shirin Tubalin Ƙarfe. Tarihin Tubalin Ƙarfe, cigaban Tubalin Ƙarfe, nasabar Tubalin Ƙarfe, addinin Tubalin Ƙarfe. Yana zamo ku dandalin zango, Umar Mini ya sada zumunta.